Wai?
Baya koya marayu. Sun buga da kai sun bar ka, la ilaha illallah.
Kai ne kake mun buge bugen
Ni wallahi ni ne, Alhaji.
To me?
Wallahi Alhaji, abin da dai aka saba, taimako na zai ma wallahi tallahi.
Taimako?
Eh wallahi.
Ina jin ka.
Harka ce ta makaranta ta taso mu. Gadan gadan wallahi. Ban san jibi za a rufe registration. Kwana 3 ne ma yanzu dai a taƙaice suka rage a rufe. Kuma wallahi ba ni da hanyar kuɗin nan. Na ce to a tunda ina da kai, me zai hana in zo in yi maka bayani, za a share hawaye na, za a ban dama zan samu abin da nake nema. Na ce to bari in tako kafa ta kawai in zo in gaya maka.
Tunda kana da sakare ba? Tunda kana da shashasha. To me ya alakata da kai? Na san ka ne? Ni ban san ka ba. Kuma kai a haka za ka yi karatun kana wannan kama kama? Dole ne aka ce sai ka yi karatun na babban makaranta? To wallahi kar ka ƙara zo min nan da sunan wai in taimake ka. Ai wannan ai ba taimako ba ne ba.
Alhaji dai da za a taimaka dai. Ai karatun dai ina ga shine kamar zai kai mu gaci ko.
Zan taimake ka yanzun nan. Yanzun nan zan taimake ka. Ina da garza garzan karnuka. Ai akwai karnuka.
Malam Salisu. Ina wuni?
A lafiya kalau.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Ce ko dai ba yaran ne suka yi maka wani abu ba? Na ka ce ko lafiya.
A lafiya kalau.
To,
Gaskiya dama ba wani abu ba ne yasa na zo ƙofar gidan. Aunawa ne na auno na duba, kuma na dubo yanayin rayuwa. Na ga ya cancanci akwai maganganu a bakina. Kuma barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Na ce to bari in zo in shaida miki. Lafiya kalau, abin da kawai ya kani ƙauna ce kawai. Gani ne kawai ya kama dan kuma ki san cewa ba da wasa nake. Daga yanzu ma in kin shiga gida ki je ki faɗa iyayenki, ni ma in faɗa iyayena, magana aure ce.
Kamar ni zaka kalla ka ci kana so, wai ma tukunna in tambaye ka. Waye bai san halayenka a unguwan nan ba? Yau ka yi faɗa da wane, gobe ka ci mutuncin wane, jibi ka ci mutuncin wancan. Aikin ka kenan fa, waye zai haɗa iri da kai? Allah ya kiyaye in aure ka.
Ki daina yadda da jita-jite a dinka ce muku mutum bai da mutunci, sai ka yi mu'amala da mutum. Ki taɓa mu'amala da ni ba. Wannan mummunar shaida ce, baka taɓa mu'amala da mutum ba, baka taɓa harka da mutum ba. Kawai ka yanke masa hukunci, ka yanke masa ƙauna, ka ce ba yi da kirki. Haramun ne, sai kin yi mu'amala da ni. Ka yi mu'amala da ni sannan ka yanke wa ɗan adam hukunci. Ka ki yadda da jita-jita. Eh?
A garin nan kowa ya san halinka, in ban da rashin mutunci da tijara ba abin da ka iya yi. Waye zai aure ka? Ni in aure ka? Allah ya kiyaye, Allah suturi bukwai. Ka je ka nemi wata, Allah suturi bukwai na ce.
Kike gaya haka?
Na gaya maka. An gaya maka na rasa mijin aure ne. Da zaka ce ina ta yawo ina ɗiɗi. Rasa mijin aure ne ko an gaya maka ana a kai kaya, ana ta kaya ce ni?
Ke dalla malam gafara, shasha ta kai da Allah rufe mana baki. Sha sha sha. Me yake damun ki? Dan na zo na ce ina son ki, hakkin isa ki zo ki min wulakanci. Ni fa na tako na ce miki kuma lillahi wa rasuli nake son ki. Aikin banza, ku da ma majoratin ku a cikin kuku 100, in dai sai an cire 60 cikin ku 100, a cire 60, to ba ka son gaskiya majoratin ku mata. Kun fi son wanda zai zo ya muku ƙarya, omo ya kala masa sharri, ya sha shadda, shi kuke so, shadda ta sha sitati, ko kuma a sa kaya a ɗame a yi shampo, shi kuke so. Shi yasa majority auren ku ba a daɗewa, wata sati 3, wata sati 4, wata in daɗe wata shekara ɗaya. Shi yasa kullum ƙarshe kuma kullum kun zama zawarawa, kun zama widows a cikin al'umma. Daga zawarci kuma shikenan sai a fara bige-bige, sai a fara fita yawo, ku ne can, sai a fara ɗan abin siyarwa, ɗan waina ce yan me, daga nan sai tallan huluna, ku ne tallan me, daga nan kuma ƙarshe sai a fara sai a fara yawo, waccan ƙawa ta ɗauke ki, wannan saurayi a ɗauke ku a mota da tinta, shikenan sai ku yi ku faɗa fim. Daga fim kuma shikenan an shiga harkar fim, an fara yin fim, daga an fara nuno ki a waƙa ne, a SMB ne, an fara wulaƙanci. In kuma kun shiga fim ɗin ba za ku tsaya tsakaninku da Allah ku yi fim ɗin ba, shikenan sai a fara yawo. Nake wanci ai shikenan kun tsaya sai kin yi mota ta karɓin tsiya, a'a sai na samu kuɗi. Daga nan kuma an fara samun kuɗin, sai kuma shedan, sai ku yi ƙawanya da ku da shedan, sai kuma ku fara ja harkar masifa da zagi.
Waccan ta kwance zani, waccan ta kwance ɗan kwali, waccan ta sa wando. Ta ganin mu watsatsu, shikenan matsalar. Daga nan fa shekarunki suna tafiya, rayuwarki tana karewa tunda ba a aure kika ba. Amma a aure ne za ki ganki kullum ras, amma tunda ba aure ba ne a harkar ƙarya kike, shikenan fa. Sai kenan sai a fara shafe-shafe, sai ki fara ganin da kin duba madubi, jiya fa na fi kyau, sai mai. Haka ne fa, shikenan an fara shafe-shafe, sai ƙurji ya fito ƙwaya ɗaya nan. Sai kin matse shi dole, sai ki fara matse shi. Sai a nemo hoda ƴar China foundation, sai a goge gun, sai duk ya ɓuya, sai kuma wani ƙurjin ya kuma ɓullo miki ta nan gurin, shi ma fa sai kin goge shi, sai ya fito miki a nan, sai kuma ki rikice ki ruɗe kawai ki ga cewa fa ke kullum fa ga yadda kika zama. Shikenan sai kuma ya zama ba fim ɗin, sai ki koma gefe sai ki ce wallahi na san ai wance ce, ai asiri ne. To ke kika jefa kanki tsiya, kin ki ki bi Allah, kin ki ki bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an ki abu uwa, kin ki abu uba, ki ganin mutuncin kowa, ke kin shiga fim. Daga ƙarshe kuma ki zo ba fim ɗin, daga ƙarshe ki zo ba kuɗin, daga ƙarshe ki zo ba motar, daga ƙarshe ki zo ba samarin, sai ki ce an jefe ki. Waye jefe ki? Kin jefi kanki.
Dan Allah ka tafi ko in kwala maka ihu.
Kin daɗe Kin daɗe biki ƙwalla min ihu ba.
Wani irin maye ne?
He sawa na salamatu hanjin taliya.
Hajiya, ku shigo, shigo. Eh, saboda rayuwa ba. Hajiya, kin ga nan shi ne ba ɗaki gidan Hajiya. Ban ɗaki ne yalwatacce aka yi shi yadda dai ba za a zo a mutu ba. Nan kuma shi ne kicin. Eh. Yawwa Hajiya. Shiga nan ki ga. Eh, bari in zo ki matsa. Ku shiga mana, shiga mana. Ke ba ku ne ma za a siya ma ba. To shi ma daban ɗakin ku kun gani ko?
Na gani.
Yawwa. Yawwa, to ga Hajiya sai nan. Nan. Nan wajen inda za ku ne. Eh. Shi ma daban ɗakin sa da komai. Shi wancan shi ne public, in ji bature. Public.
Tsakar gida.
Eh, za a ga
Ga kuma rijiya ga
Wannan kuma rijiya. In kuma nan gaba Allah ya sa an yi cinikin da ke, za a ɗora bohol, za a ɗora muku bohol dai shi kenan a ɗora kai.
Gida ya yi. Komai lafiya.
Ƙwarai kuwa.
Ya gida ya yi.
Kuma akwai wata ruwa tsirkin da rijiya. Haka yake haji.
Masha Allah.
Kuma ruwa ma a kusa.
Mai kyau kuma gare gare.
Wallahi ruwa mai kyau. Ruwa kuma a kusa.
Yanzu ma na
Za su bi.
Menene maganar wannan?
To Hajiya, gida dai abin da aka zo aka tattaya shi 1,700,000.
Eh? Malam Garba, ka san kalmar da ka faɗa kuwa?
Hajiya, in dole in san kalman da na faɗa mana tunda ba a buge kika ganni ko a shaye ba.
Amma 1,700,000 ai yayi nauyi gidan nan.
To a hakan ma ba a bari ba.
To yanzu abin da za a yi, bari mu ɗan shawarta.
To shi kenan. Ina sauraron ku shawartar ki.
To ka dai ga gida. Duk da dai 'yar uwarka ba ta nan, dama shi namiji wakili ne. Yanzu ya kake ganin za mu siyo wannan gida?
To gaskiya Hajiya, kamar yadda kika faɗa haka ne, gida ya yi. Amma abin dubawan a nan shi ne mu gwada jarrabawa, mu gwada ɗan matsa su mu gani ko za su bar mana shi da 500.
Ni ma dai dama haka zuciyata ta raya min. To amma na ji yana an taya sun hana a da 700. Gaskiya gidan dai yayi ba laifi. Za mu jarraba da hakan. Idan Allah ya taimake mu sun saka mana hakan to. In bai yi ba sai mu dage dai da 700 in yayi. Amma in ya wuce da 700 sai dai mu haƙura.
Mu gwada dai mu gani Hajiya.
Malam Garba!
Na'am Hajiya.
Bismillah.
To.
Yawa, ke bismillah.
Za su kun tattauna ɗin.
Eh, mun tattauna.
Yawwa.
To mun ɗan tattauna akan wurin nan.
To.
Ina ganin Malam Garba mun yi matsaya.
To alhamdulillah.
Wannan wuri za mu ba da 1.5.
Hajiya kenan. A inda zai samu a
A da 500 ɗin ma da ba ku zo kun same shi haka ba. 1,100,700 ne aka taya muka ƙi bari. Inda kuma mun bari shi kenan ma.
Dubawa za a yi, Malam Garba. So nake mu yi sabo wajen cinikayya. Kaga ni kaina kuɗin nan kaga dukiya ce ta marayu a hannuna. Ba na so na shiga na yi wasan sallah a cikin dukiyar nan. In zo ranar gobe kiyama ana tsare ni a boda. Ana min mummunan tuhuma, shine isa na ce a samu wurin nan a saya. A riƙa ɗan samu ɗan abin da za a sarrafa ko ya ka gani?
To Hajiya, tun da dai kin wannan magana, bari in buɗe miki harkar nan a yi ta a buɗe. Da 700 dama mai gidan nan yake nema, 1,100,000. Kin san dole mu ɗan nema abin da za mu samu ma mu nemi namu a ciki.
Dillalai iyayen ciwa-ciwa.
Ya ba za ai ba ciwa-ciwa ba ne, ɗan dai mafita ake nema da yadda za a tsira da ɗan mutunci ko ba haka ba?
To, shikenan. Tun da dai ka ce hakan yanzu. Mun siya da 700 ɗin. Amma la'ada ciki. Babu magana kuma ku ce mu ba ku wata la'ada.
Hajiya, abin nan fa gwari-gwari aka yi miki, dalla-dalla aka yi miki ba jibi. Hajiya, ya kamata mu dai mu ji me za mu samu. Saboda duk abin ana yi ne dai.
Za a ba da 10,000. Kaga 1,700,000 ko kuma 10,000 lahu ta tabbata a aljihunsu.
Ba a ba da la'adan goma, abubuwa fa sun canza. 20 ɗin nan sai ta fita a ɓangaren mai siye, haka wajen mai siyarwa shi ma.
Malam Garba. Na ba da 15, shi kenan magana ta wuce.
To shi kenan Hajiya, an bari. Amma maganan kuɗi zuwa yaushe?
A'a, idan kana ganin cewa in je yanzu in ɗauko kuɗin nan mu je mu sami mai gidan nan. A kai masa saboda maganar takardu da kaiwa shaidu gurin mai unguwa da waye hakimi ko? Idan kuma kana ganin akwai dabarar da za a yi.
Duk yanda aka yi duk ɗaya ne, amma dai takardun gida da komi da komi na gida duk yana hannuna. Shi mai gidan ya danƙa a hannuna.
To shi kenan, yanzu abin da za a yi ka same ni a gida da takardun. Sai ni kuma in baka kuɗi sai a lissafa a yi komai a tabbata takarda a gama.
Gidan gidajen su sun fi 40. Kuma ɗaya ɗaya ne unguwar da ba. Da ce Nasarawa, to a Nasarawa. Ana tabbatar. To ba kuma.
Sabon dillali ya tabbata kai ne dillali. Sabon dillali. Inda akwai la'ada da akwai kasada a gurin dillali. Sabon dillali.
Duk yadda za su tattara kayan su, tattara ina su ina su zuwa nan zuwa gobe su tattara su bar min gida. Iya abin da zan yi kenan fakat. Haba malam. Ai ni na gama yi. Wannan haƙuri zan kuma. Ai na gama haƙuri, duk wanda ya gama masa ba kuma wannan ba shi ya jiyo ba. Ni wannan shine kawai zance na. Malam, ni fa na gama iya nawa hakurin. Na gama iya nawa hakurin kawai. Kawai a yi a hakan abin da na fice a yi shi za a yi kawai. Yau ba. Ba za a mai da ni ɗin iska sha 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 ba. Malam Garba.
Gida Alhaji.
Lafiya kalau.
Kai da wane ne na je Alhaji ana saka kana yin na mafuda.
Wannan Tukur mana. A ɗau gida a baka a ce biyan kuɗin shekara in yayi a rasa yadda za a karɓi kuɗi hannunka, kuɗin shekara guda sai kasa su uku.
Ani ina mamakin irin wa'annan mutanen. Alhajin Allah, ai haka wasu 'yan hayan suke. Ga lokacin biyan kuɗi yayi ba za su biya ka ta daɗi ba, sai a minka maka biyan bashin matsiyata saboda kakka tsina na komi. Wasu kuma kafin shekaran ma yayi sun riga sun tanadar maka da kuɗinka, masu son a raba lafiya ke.
Ni yanzu ma abin da ya sa ni kira kan harkar gidajen nan ɗan ɗaga ƙafa zan kwana biyu. Ina ne kake ganin za mu samu gidan da aka gina da shaguna haka da yawa a bakin titi? Kawai sai a siye wajen.
A yanzu Alhaji wa'annan shagunan wahala suke. Saboda 'yan uwa masu kuɗi irin ka Alhaji ai sun gano muhimmancin yin shago akan hanya. Saboda nan da nan ana ma ginin ake zuwa a ce mun kama da Allah an gama muna da buƙata a karɓe ma lambar ka. Amma ni dai ina da fili a ƙasa, amma akan hanya ne kuma babban hanya. Me zai hana Alhaji a siya filin a gini a fitar da shaguna gaba ɗaya?
Malam Garba, Malam Garba, wannan ka kawo shawara mai kyau.
Saboda shi na gidan haya wata ran za a zo zai ce matar ta haihu.
Eh, kuma gaskiya ko auren ƴaya ta so ka nemi Wannan magana filin nan zan maka magana shikenan kawai za mu.
Kaga kuma kai ko ƴaƴansa ta so. To shikenan.
Za a siya.
Ai da su ka san wasu ƴan hayan ne sun su biya. Ba sa so wasu kuma za ka ga Allah Allah suke masu tara ma kuɗin ka lokacin ya yi su ba.
Batun maganar takarda.
Takardun wancan filin na babban hanya kenan. Yana nan an kammala shi ai. Yana gaban mai unguwa stam ya rage kawai ya buga ma. Yana buga zai kira. Alhaji aka ji fili naka ne ai ba sa wasa su kai. Sun san baka sayan hawan igiya. Hajin Allah, hajin Allah. Amma tashi lafiya. Ya huta lafiya. Wallahi hankali na yana can neman ina ta ƙoƙari ta gama sanwan abincin ci da ko sai na ci.
Sabon dillali. Ko dai ka faɗi ko ka ci riba, babu ruwan dillali.
Zan je ne sallama wa abokaina domin suna mun ƙorafin cewar ina tafiya makaranta ba na sanar musu.
Gaskiya ne wannan. Ya kamata ka je ka sallama da kowa ɗaya bayan ɗaya. A rabu da kowa lami lafiya salamun ƙaunar. Ai hakan yana da kyau. Duk wanda aka san ana mutunci da shi, kai har wanda aka san an saba da shi, sai a roƙi gafara tafiya ta Allah. Za a dawo ko ba za a dawo ba. Gaskiya tafiyar da kace za ka yi ma ka ga yau aiki da dai na gaji. Dan haka yanzu ka ga dama ga shi na fito da wannan ka sallame ka kawai ga ka ga ba sai ka tashe ni ba. Zai ishe ku na san 10,000 ne da kai da ƙanwata ko? Kuma dan Allah ka roƙan mun a makarantar.
Na'am.
Yadda suke bari kai ma kana ɗan zuwa hutunan da Allah su ma ita ma su barta ta riƙa tafiya gida mana. Ba daɗi ya ta tafi shiru makatau.
Wannan haka Wannan haka ne.
ko a kiyama. Eh. To Allah ya rufa asiri. Sai ka dawo ɗin.
Sai na dawo.
Sai ka dawo.
Ƙarfe ƙarfe yanzu. Yan samari. Da Allah da annabi zo mana. Mota ta ce samu matsala.
Wani abu ne ba?
Eh, lalacewa.
Ban mun.
So da ke a ai da nan bayan layi za ka kewaya da Allah ka kira mu. To Allah taimaka mu.
Me za ki rau?
Makaniki.
Alhaji, ashe daɗi ma musaya ne. Ashe taimako yana da daɗi. Wajen Allah ba gane ni ba?
Ban gane ka ba yaro.
Ka manta lokacin da na je ƙofar gidanka ina neman kuɗin registration ka fatattake ni?
Ni din?
Ƙarya zan ma.
A ina cikin wani hali ina kai ina min ƙarya. Amma dai dan Allah ka taimaka mun.
Ka ban mamaki. Wato ka samu ɗan iska a gari sai dai ku aike mu ku masu kuɗi ku kwanta ko? Wato baka takaicin ka ɗauki ƙafa ka tafi tun gurin da kake karɓar kuɗin haye shagunanka. Amma kana takaicin ka ɗauki ƙafa ka je kiran bakanike don ya biya ma buƙatar ka. Ni ne ɗan iska a gari, kai kana zaune a nan, ni in je in kira ma bakanike. To bari in gaya ma Alhaji, ƙafata ba ta zuwa kiran bakanike ba ce, ta zuwa makaranta ce. Kuma insha Allah sai wata rana ka zo ka zube a gabana ka ce Yushau ɗan fari taimaka min dan Allah, wata dama nake nema a gwamnati, wallahi ba zan maka ba. Kai Alhaji, ina ma a ce ruwa ce ta ciwo ni, na je na ganka a cikin rijiya ka faɗa kana neman kuɗin ko ni kuɗin. Na rantse da Allah kiran mutanen zance kuɗi bi su da 500 500 ko kawo min babban dutse burga ma ciki. Na rantse da Allah gwaran kashe ka a ciki. Kai dai ba abun tausayi ba ne. Kuma insha Allah wannan motar ka gaban nan sai ta kama da wuta. Allah kuma ka batta ta kwana a nan, kira abokai na tsakar dare mu zo mu kwanci tayoyi mu ci kasuwa.
Hajjaji Garba ne, Garba ne, Garba Dillali. A Hajiya, aikin yi daidai a wannan halin da ake ciki na matsalar taɓarɓarewar tsaro, ai gara ke ji kafin.
To kuma kai ne kuma ka zo ka tsaya nan, ka shigo mana.
Hajiya da yake sauri muke. Sauri muke ne Hajiya.
Na gajiya.
An yi da lafiya Hajiya. Ya jama'a kuma ya yara? Ko da yara fa suna can makaranta. Allah sarki. Allah ke ga Hajiya. Hajiya, wannan ita ce 'yar hayar gidan.
To, Allah.
A gida sai na zauna na yi tunani, na tsam na yi tunani. Sai na ga ba ta zo ta ci gaba da zama a gidanki ba ku san juna ba. Saboda halin rayuwa.
Ai Malam Garba ka san duk ɗaya ne. Amana ai ɗaya ce. Tunda har kai ka amince da ita, ai ni ko ban san ta ba ban da damuwa.
Gaskiya ne Hajiya.
Na ce maka ka gaya min magana ta, na ce maka ba zan ba mara miji gida ba. Ta ce min mijinta ita ma rasuwa ya, kasuwancin da take. To kuma ciwon ya mace na ya mace ne, ni ma a haƙa da mun da nake.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shi yasa kawai na ce ka bata ba komai.
Shi yasa wani so idan ana son abu ma tausayi ne, kaman ka faɗi ne ka kare, duk yanda ka ga mutum ya kare hankalinka sai ya tashi.
Wallahi.
To haka ita ma mace in ta rasa miji, ta samu mijinta ya mutu, wata haɗu da wata wanda mijinta ya mutu, an tausaya wa juna. Kuma hajiya da yake imanin naki alhamdulillah. Kina da imani wallahi, ba ganin idon ki ba. Ba kuma yaban ki zan yi in je in zage ki samu ya sabo da halayyan waɗansu.
Lalle kuwa.
Hajiya. To shine na ce ta zo ku san juna, kuma 'yar kasuwa ce sosai.
Masha Allah. Gaskiya, to kuma a bakin ƙofa za mu san junan, ta shigo ciki mana.
Hajiya, ai wai za mu je, wai ta ce tana son za a ɗora mata bohol.
Oh, ikon Allah.
Na ce to bari in je in haɗa ta da injiniyan nan, injiniya Karibu.
Eh.
Sai na ce to bari in zo sai a gaishe ki a jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
To Allah ya taimaka.
Amin amin hajiya.
Allah ya taimaka.
Amin amin hajiya.
A sha da atamfofi take
Hajiya ai tana harkar atamfofi, kin ga leshina, atamfofi, kin ga yadiddika, duk tana.
To.
Haka kuma tana aikawa a siyo mata hula wajajen Borno.
Ikon Allah.
Ta rinka saida.
Ka ga da maga bikin yar wajen Safiya ya taho.
Safiya take bikin ya matso.
Ta waje na yarta bikin ya taho. Abinda za a yi Wallahi.
Ba wuya.
Abinda za a yi sai mu maka magana, sai ka gaya mata atamfofin ankon, sai ta kawo mana. Ko gida bata ƙoshi ba, ai ba aka yi ba.
Kware kuwa. Hajiya, daɗi na da ke duk in asabga ya taso irin wannan, ƙoƙari shike naki wanda yake yi ya samu. Kenan za a baki kala ankon ko kuma ku zo ku zauna da hajiya. Ta faɗi kala ankon sai a zo da shi. Ke ma za ki ɗan yaki wani abu.
In Allah ya
Eh, Allah ba shi ni ma sai a yaga.
Yarda. Kuma dama.
Hajiya, ke san mu fa duk abin da za a shigo da mu fa mu ma muna ɗora nama. Harkar dillanci sai da haka.
Allah ya ba ku lafiya.
Amin amin.
Ai kun iya
Ai hajiya, a duniya kin san ba abin da na farin ciki ga miyar gidana ta yi ja. Saman nan ga nama da safe in kyakkyawan kai. Azadu kan cika ki da surutu. Ya ji ba hajiya. Godiya miki hajiya. Yawa.
Sabon dillali. Malamar dillali ga sha'anin dillali. Sabon dillali. Kai ne dillali. Dillali. Kowa ya san dillali.
Hello, salamu alaikum. Alhaji, ina wuni? Ina gajiya, ya kasuwa? Eh, Alhaji, ka ga atamfofin da na turo ma ko? Eh. To a 4-5 suke, 4,500 biyar wayannan atamfofi da na turo ma. A'a Alhaji. Ai wallahi saboda kai ne ma na bar ma a 4,500. In wasu ne ma ai ina ma saida su a 4,700 da 800. Eh wallahi. A haba Alhaji, idan na sayar ma da 200 kaga ko ni ma faɗuwa na yi, ban ma samu riba ba ma. Eh, ka yi haƙuri dai ka karɓe su a haka. To shi kenan, ba komai Alhaji.
Ina ana sallama ko kai?
Eh, ni ne nake
Lafiya da
Bismillah. Ai na ka san idan aka ce akwai sha'anin makotaka tsakanin mutum da mutum, to akwai wani haƙƙi da Allah Ubangiji ya ɗora wa makoci da makocinsa. To a kasancewa ta ne makocinka, wani abu da na gani wanda ya kamata ce in yi magana a kai shine na taso takanas don in zo yi maka nasiha. Wato Alhaji Dini, makotanka wanda gida 40 damanka, gida 40 hagunka, gida 40 bayanka, gida 40 gabanka, dukkaninsu makotanka ne. Wallahi a cikin makotanka akwai wanda suke kwana da yunwa. Shine na zo in tunasar da kai abin da Allah ya faɗa da abin da Annabi ya faɗa sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Mutanen nan ka ciyar da su. Akwai maƙocinka na ɓangaren hagu, tsakaninka da shi bai fi gida biyar ba. Wallahi likita cewa i matarsa ciwon yunwa ne ya kashe ta. To kamar nake gani ba daidai ba ne a ce kana da arzikin nan Allah Ubangiji ya tara maka. Duk sanda Allah Ubangiji ya tara dukiya ko nawa ce ya ba mutum ɗaya, dukiyar mutane da yawa ya ɗauka ya bashi. Ya cancance ka ce ciyar da su. Kuma idan ka ciyar da mutanen nan ba a banza ka ciyar da su. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa yi man ad'ama ja'ian, duk mutumin da ya ciyar da mai jin yunwa, ad'ama Allahu min simar jannati yawmal qiyamati. Ranar alkiyama Allah Ubangiji zai ciyar da shi ƴaƴan itace da gidan aljanna. Kuma Alhaji Dina, abin da zaka ciyar da su ɗin nan bai taka kara ya karya a cikin irin arzikin da Allah ya maka ba. Shi ne daga ya kamata in zo in gaya maka ka faɗaka ka taimaka wa inda maƙotan naka.
Yaya za ka ce min Allah, ka ce min ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda duk halin da muke ciki alfarmarsa muke ci duniya da lahira? Ai raina ba zai ɓaci ba. Ɓacin raina ƙwaya ɗaya ne. Wannan labari da ka samu, ni babu wani makoci nawa da ya gaya min yana cikin wani hali. Amma kai tun da limamin unguwa ne, suna da haƙƙi dama su gaya maka, kuma hakan ya daidai. Amma a yanda na san ku, ku limaman yanzu mafiya yawan ku, tsakaninka da Allah malam, wannan kukan da makota su suka yi maka, ni da kai a ɗan ƙanƙanin sani na, ni dai na san aljanna nake hari, kai ma kuma ita kake hari. Da suka zo suka yi maka wannan kukan, Allah ya shiga mata malam, ba ka da ikon da zaka iya yaye musu wannan matsalar ne?
Dama ni nasiha ce na zo in yi maka. Domin Allah subhanahu wataala yana cewa fata awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ku yi taimakekeniya bisa bin Allah tare da bin tsoron Allah. Amma kar ku da ku taimakekeniya cikin yin sako tare da ƙetare iyaka. Ni alhamdulillah ba na da buƙata a wajen mai arziki irin ka ko fiye da kai ko ƙasa da kai. Domin arzikin da Allah subhanahu wataala ya mun ya ishe ni, isan ma kuma ta isa. Sai dai ni abin da nake cewa wannan maganganun da na faɗa ma sun yi ma zafi. Allah baka haƙuri, a tashi lafiya.
Malam, ni fa ba ne ka ɓata min rai ba, kuma raina ba ɓace ba. Ɓacin raina na gaya maka ɗaya ne. Yanda kake son ka ga na shiga aljanna, ni ya kamata a ce kai ma ka so kanka abin da ka so mu. Wannan shine. Kuma malam, ina son ma nasiha, ni ma tawa ƴar gajera. To Allah malam, ni ban ce ma wani wajen wanda ke tsuguna yake bani ba. Allah dai da ka faɗa shi ya bani, kuma shi kai zai baka. Amma malam, a riƙa du sara ana duban bakin gatari. Labarin ka ce wai kai ka fi ƙarfin ka je wajen wani attajiri akan taka matsala. Ina ganin wannan akwai gyaran harshe a cikin wannan zancen naka ma.
To haka ne, gaskiya ne. Abin da ka faɗa haka ne. To abin da nake so ka sani, akwai malamai ko da yake idan na tsaye maka fasali ka gane, to wallahi wahala za mu sha. Akwai malamai masu
Na. Wa alaikum salam. Zuwa gaya malamai kala kala. Duk abin da zan yi na yi, amma ba kwa gani. Duk abin da zan na yi ba kwa gani. Nan ji kanka a wani kwakwata nawa ya ɗiba, ni na warware matsalar. Ni aka sa a gaba na warware matsalar. Na shiga wannan al'amarin, wallahi sabgar da yaron nan kwakwata ya ɗauko maka tsakaninsa da yarinyar nan, da yanzu kana nan ko shi na burzin ko kai kana burzin. Amma Allah ya sa na warware ta, duk ba kwa gani.
Sabon dillali, sabon dillali.
Salamu alaikum. Ah, hajiyar Allah. Yau sanne, ina gajiya. An yi lafiya. Ya al'amura kuma? Ku da yake 'yan kasuwa ne, sai in ce ya kasuwa. To alhamdulillah, Allah ya mana jagora. To ba da Allah ya kawo lokaci yayi, amma ba na mutuwa ba.
To, ai Garba, ina sane da kai, ban manta ba. Ka san yanzu yanayin kasuwan ne sai a hankali. Kasuwa ne wallahi lallaba shi muke. Amma yanzu ina so ka yi haƙuri ka bani nan da wata ɗaya, insha Allah in na samu kuɗin nan sai ka zo ka karɓi.
Ce ai wata ɗaya yawa. Kin san gidan nan ba abin da aka ɓoye miki, gida ne na marayu.
Kuma yaran nan in an karɓi kuɗin nan ba wata tsiya za a tsinana da shi ba wanda ya wuce a tsinana musu su sami ilimi. Kuɗin makaranta za a biya. Yanzu haka ma an koro yaran nan sun dawo gida saboda ba a biya kuɗin makarantar nan.
Garba kenan. Ka sani idan ina da kuɗin nan zan bayar saboda ni ma in sauke nauyin da yake kaina. Ba zan so riƙe muku kuɗi ba. Ka yi haƙuri. Idan na samu zan kira ka, ka zo ka karɓa. Ka bani nan da wata ɗaya insha Allah sai in haɗa ma kuɗin ka.
Ba kuɗina ba, ni ma wakilci ne, kuɗinsa dai in karɓi kuɗinsa in je in danƙa musu a samu a biya wa yara kuɗin makaranta. A wata ɗaya gaskiya yawa, ina laifin ki ce sati ɗaya.
Sati ɗaya? Gaskiya sati ɗaya ya mun kaɗan. Ba zai ma karya ba, ka bari kawai nan da sati 2 ko 3.
Sati 2 dai Hajiya.
A bari a uku.
Allah nuna mana Hajiya. Allah nuna mana. Ai na san ba za ki wasa ba.
A ba zan yi Ina zan yi wasa da kuɗi.
To shi kenan Hajiya. To shi kenan. A kuɗinsa dai. Ai ni ma dai wakilci ne, sai abin da aka ɗan gutsura min aka koya na gaba.
Sabon dillali. Kai ne dillali. Dillali. Kowa ya san dillali. Kai kaɗai ne.
Kuɗi sun cika Hajiya.
Kuɗi sun cika?
Kuɗi sun cika. Kin san shi mai ɗan haya so ake ya tara kuɗi nan da nan ya ce gashi lokacin da aka yi kafin. Shi kuma mai gidan haya so yake nan da nan a bashi kuɗinsa shi ma ya uzurin da zai yi. Bare kuma yaran nan dama kuɗin makaranta za a biya musu.
To ina Garba Dillali?
Gani nan Hajiya.
Ka san me nake so da kai? Takardan shaidan na biya shi nake so ka kawo min.
Ba matsala. Yanzu na kai musu kuɗin nan zan ce to sai kuma takardar shaidar kin biya.
A'a, na san ku ne. Saboda kar ka zo ka tafi a zo wata zancen ta biyo baya akan cewa ban biya ba. Kaga wannan takardar da zaka kawo min shine zai nuna akan cewa na biya. So shi nake jira.
Ba matsala. Yanzu na kai musu kuɗin nan zan ce to sai kuma takardar shaidar kin biya.
To don Allah ina jira a kawo min takardar shaidar saboda ni ba na son a zo ana cece ka ce akan abin da ba shi.
Ba ba komi, ba komi. Gaskiya ne.
Don Allah kai kawo.
To ba komi.
Don kai na sani.
Eh, gaskiya ne.
Yau.
Ni ma su suka ni suka sani.
A
Eh, ba komi. Yawwa. To Allah ya mana gudunmawa. Allah ya sa mu dace. Yawwa, sai an jima.
To an gode sosai.
Yawwa.
San dillali. Kai kaɗai ne dillali. Kuma sabon dillali. Sha'ani.
Lafiya ƙalau. Ya jama'a. Ya mutanen gida. Me ke damun ki ne na ga fuskar ki ba annashuwa ba annuri? Ba kamar yadda na saba ganin ki ba.
Ba komai.
A'a, ni ba za a yi haka da ni ba. Da komi, ai ba yau na san ki ba, ba kuma yau ne nake tare da ki ba. Duk mu'amalan da zan yi da mutum nakan tsaya na fahimce shi, na fahimci lokacin da yake cikin nishaɗi da akasin haka. To kin ga ke kenan da kike da matuƙar muhimmanci a wajena. Ai kin ga ko ya kamata ya zama na cewa hankalina yana kan ki. Ba haka kike. Akwai abin da ke damun ki.
Wallahi kaga wayata ce ta faɗa ruwa. Kuma an kai gurin mai gyara ya buɗe, ya ce ba ta gyaruwa. Abin da ke damuna kenan.
Abin da ya ci doma ba zai bar aure. Abin da ya shafe ki ya shafe ni. Dole ki ji ba daɗi a ranki. Amma shi ɗan adam ba zai taɓa zama haka lafiya lafiya ba tare da Allah ya jarabce shi ba. So ake ka ɗau ƙaddara mai kyau da mara kyau duka daga Allah suke zuwa. Kar ki damu. Dan ta waya mai sauƙi ne. Ai kina tare da ni. Ba na son haka. Ya sa duk ki haɗa ranki. Ga ki ga masoyinki, annurin da ya saba gani daga fuskarki yana fesowa kuma a neme shi a rasa. Ina za a yi haka? Komai abu. Sai ki je ki siyo waya duk irin wanda kike so. Da ni zan je har inda ake saida in siyo miki wanda ni taima, amma na san duk wanda kika siyo zaki siyo wanda za ta yi miki.
Na gode, na gode, na gode.
A ni ina can ina sabga, kin san a tafiyan da ni gaba ɗaya ba na jin daɗi, to ba na ganin.
Haka ne wallahi, ni ma kaina duk na damu.
Ai kin ga wai ai arzikin wayan ne yasa a lokacin nake jin murya. To yanzu ba waya a sa lokacin yanzu ina can. Haka ji zan yi ba ne. Ba komai.
Da akwai la'ada da akwai kasada a gurin dillali, sabon dillali. Ko dai ka faɗi ko ka ci riba babu ruwan dillali.
Sabon dillali. Ga lamarin dillali, ga sha'anin dillali.
Al'amarin da ya ba ne. Na je mata sai take cewa da Allah a yi mata haƙuri.
Kaga. Ni fa duk abin nan fa ba za fa a yi abu dan daɗi ɗaci ya hana ci ba. Ni fa kai ne mawa.
Haka gaskiya.
Amma in kai ta raina ka shikenan ba damuwa. Ni sai in wanke ƙwaurina in saka daɗe na in kama hanya in je gidanta. In babu kuɗi ta tashi. Ko ya ka gani?
Da duk ne mata bayanin komi. Na ce yara ne za a biya musu kuɗin makaranta, kuma ma yanzu haka an koro su suna gida. Sai ta ce to a mata haƙuri wata ɗaya, na ce a wata ɗaya kaɗan, na ta ce sati 3, na ce a'a dai mun tsaya za a sati 2. Na ce mata yana yi za ta sake ganin na zo. In kuma ba kuɗi kin gana matsala, na ce mata ta ƙoƙari ta nemi kuɗi kafin lokaci.
To kaga yaran nan ne ma ake a koro min su daga makaranta. Ita dai ma an dawo da ita na ba su haƙuri na ce ta koma. Amfanin fa dama ni gidan kenan.
Hajiya, ai ba sai kin je ba. Maganin biri ai karan maguda.
Gaskiya ne.
Ta inda aka hau ita nan ake sauka.
Da Allah ka matsa mata.
To ba komai.
Kaga ba wani amfani a shi kenan. Gaskiya ne, maganin biri fa karama za a matsa mata da
To ba komai. Ba komai. Ni kaina ba haka na so ba wallahi. Na so ta bani kuɗi nan da nan in zo in ce miki gashi. Abin ne mutane sai a hankali. Kin san mutane da harkar kuɗi.
Gaskiya ne.
Hajiya, a huta lafiya.
Allah ya sa.
Kai ne dillali, sabon dillali, sabon dillali, sabon dillali.
Salamu alaikum kuma kuwa. Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa, ya gida?
Ya hanya?
Alhamdulillah.
An zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu fa.
Na biyo baya ne. Na ji shiru shiru shine na ce to bari dai in zo da kaina. Eh, maganar kin ga yara ana koro musu daga makaranta. Bai kamata ba, babu daɗi, kin san gidan nan dai na marayu ne. Dan kuɗin hayan da shi ake tattara ana biya musu makaranta. To yanzu sun koro su, na ce a yi haƙuri a koma, suna neman yanzu su sake koro su. Na ce to bari dai yanzu in same ki tunda shi Garba ya ce ya zo ya zo ya zo kin ce babu. Na ce to bari in zo in ji abu halin da ake ciki, idan tashi ne kike son ki yi sai mu nemo wasu kafin Allah ya sa ki tashi don a sai gaggawar tare matsalar yaran ko.
Hajiya, ban fahimci me kike nufi ba.
Ina ta aiko shi mana sai ya zo ya ce min kin ce wai kasuwanci ne a tsaye, wane ne menene, na ce to bari dai yanzu in zo. In ko so kike ki tashi ne ki abin nan, to gara in zo dai in je saboda kar a koro yaran nan daga makaranta, kin san abin maraya.
To Hajiya, kuɗin haya ai na biya. Tun yaushe Garba ya zo nan ya zo ya karɓi kuɗi. A baya ma da kika ji shiru kasuwan ne ta ɗan yi mana kasa. Amma wallahi na biya shi.
Ba mamaki mutum ya ciji kare. Ba mamaki ba, amma dai Garba. Ta ne fa dama kawai nemo min 'yan haya a saka a gidan nan domin a samu a ɗauke wa yara nauyin karatun nan. Shi ne zai aikata haka?
Wallahi da ya zo na bashi, ni ma yanzu abin da nake jira takardar shaida wanda zai tabbatar akan cewa na biya kuɗi. Kuma ku nake jira ku kawo mun. Amma ba haka ba tun yaushe Garba ya zo na bashi kuɗin nan.
Gaskiya ne. To kar ki damu. Ba komai. Amma daga yanzu magana ɗaya zan gaya miki. Na datse igiyar da ke tsakanin Garba da gidan nan. Kar ya ƙara waiwayowa ya zo ya ce ki bashi kuɗin haya ki bashi. In lokaci ya yi ki miƙo min kin san gidan da nake. Idan Allah bai baki ikon zuwa ba, ni zan tattako in zo in karɓo.
Hajiya, ba matsala. Ai an gama tunda har na bashi kuɗi yanzu kin tabbatar ma akan ce bai kame yaushe zan koma kuma ya zo in bashi kuɗi. To ba komai Hajiya.
Amma abin da
Ba komai insha Allah hakan za a yi.
Garba kuma haka aka zama? To Allah ya taro shi. Dan Allah kar a ƙara. Kar a
Ba komai ai tunda kin yi bayani ai hakan za a yi.
Yawwa.
Ba matsala.
To ni zan koma.
To shikenan. An gode.
Mutum. Sai an jima.
To sai an jima. Kawai ki zo ki ce wai ba a. Ni yanzu takardar ma za ku ba mu. Don haka suke sai an ba su kuɗi su ce akan cewa ba a ba su ba. A kawo min wannan takardar ni ma in sani akan cewa na ba da kuɗi nan kafin samu takardar shaida ta.
Kuma sabon dillali, sha'ani na dillanci.
Kafa 20, faɗinsa kuma 25. Wannan ba abin da ba zai miki ba.
Ya zama 20 by 25 kenan.
Yawwa, 'yar gari zai fitar miki da ɗakuna kaman guda biyu da sutur da ban ɗakunansu. Sa'annan kuma za ki samu ban ɗaki public toilet a tsakar gida.
Wato ban ɗakin tsakar gida kenan. Sa'an nan kuma za ki samu kicin. Wajen ma in kin so ba a fitar miki da shago in ba kya buƙatan parking, driving parking kenan.
To yanzu wannan filin nawa aka yi mai kuɗi?
To wannan fili gaskiya abin da aka yi masa ₦300,000 ake nema.
A'a, ₦300,000.
Sai kuma la'adan ma ₦20,000.
Haba ranka ya daɗe.
Hajiya, hajiya.
Wannan filin ai yayi kuɗi da yawa. Kai fa ka san wannan filin fa iyayena zan saiwa, in musu gini, in sa su a mahallinsu, in raba su da gidan haya. Wannan ₦300,000 ai ya mun yawa.
Sarki, to ai mu duk abin da aka zo da irin wannan to mu ma mukan rasa na mai fito mu yi ta gaskiya da gaskiya. Ko ba haka ba? Ai tunda kika ce iyaye, ai abu ganin iyaye abu ne mai kyau. Tunda Allah subhanahu wata'ala yana jin kan bayinsa, to mu ma ya kamata mu ji kan ƴan uwanmu, mu zama muna yi wa ƴan uwanmu uzuri, muna musu adalci. To gaskiya 200 ake nema da 50.
₦250,000. Gaskiya dai kuɗin har yanzu ya mun yawa.
Sai la'adan mu dai 20,000.
Yanzu dai ni abin da na zo da shi ₦100,000 ne a cikin jakata. To ko za a nemo min ƙasa da wannan?
A'a, inda za ki ji shawara ta, ki haƙura, ki sai wannan ɗin. Saboda za a samu na daidai kuɗin naki, amma shi ma fa ba daidai kuɗin ki ba, sai an ɗora. Amma wannan shine zai miki duk ginin da ake so, na dai wanda dai ɗan talaka mai ɗan ƙaramin rangwamen gata zai mallaka, saffa saffa. Wannan shine, amma sai dai mu muna da tsari. Tsarin mu shine za ki iya ba da abin da yake hannunki, raguwa kuma sai ki ci gaba da biya a hankali a hankali har Allah ya sa ki mallaki wajen nan. Kin ji tsarin mu wanda muke.
Ni dai fili ya mun, amma dai yanzu dai ni yanzu ₦100,000 ne a hannuna. Malam Garba, ka san kai kuma mutumin kirki ne. Kuma kana da tausayi. To shi kenan.
Shi raguwa?
Gashi ₦100,000.
Ke san mu'amala da irin ku ba je ka ka dawo. To ba komi.
Yanzu dai za mu je a yi rubutu, in sa hannu ka sa hannu, akan na ɗau ₦100,000 na baka.
To kin ba Garba dillali ba? Ba komi ai. Ai mu
Sai mu je a yi rubutu.
Sabon dillali. Ah.
Sai Allah. Yanzu ka ga wannan gayan ɗan baiwa fa. A waje na ke sayan filaye.
Na sani.
Amma wai sai ya zaga ya je ya samu wai Karibu da gayan nan ɗan Sa'idu. Sai wai ya zaga ya je ya same su.
Kai, Garba nawa.
Na?
To wai, kai yanzu laifinsa kake gani? Sai ka tambayi kanka. Dalili, idan kana hulɗa ta arziki da mutum, kaga ya juya maka baya, sai ka yi wa kanka hisabi. Kaga in kai ne kake masa abin da yake maka, shin za ka jure? Ba laifinsa ba ne, laifinka ne, domin me kai kake masa yau gobe jibi gata, kake masa walawala.
Yawwa.
Ko ni custom.
Jaji. Kuma ƙwaro ba kai. Gara da na same ka a nan. Garba, ba ka so ka gana da manzona.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ba ka zo ka yaudare ni ka ce mun mata ta ce maka babu kuɗi waye, to daga gidan nake da safen nan. Na jiran mata. Ina zuwa ta ce ya biya dukiyar marayu. An ji kunya, oh, a ci dukiyar maraya. Ba ta ta kuɗin ƙarya ba ta shafa kan maraya za ka ji sanyi.
Garba, ina kuɗin marayu?
Ai magana ta ita ta faɗa. Ba maganan cin na cinye dukiyar marayu ai bata taso ba. Kuɗi suna nan, juya su aka yi.
Dukiyar marayun ka juya?
To ka ciwo kanka dauɗa. Haba Garba, me yasa kake haka ne dan Allah? Ba ta kuɗinta.
Ai babu su yanzu, sai an riga sun dawo shikenan sai a ɗauko kuɗinta.
Kyale shi, ni da shi yau mutu ka raba. Ka tashi mu tafi gidan mai unguwa.
Hajiya.
Daga nan gidan mai gari, wurin 'yan sanda sai kotu.
To gaskiya Garba baka kyauta ba. Amma Hajiya, ki haƙuri. Ni ki bar mu maganan nan. Ni zan ɗauko kuɗin danƙa miki hannu da hannu.
Yaushe za ka bani?
To kin ga mu bar shi nan da kwana 2.
Allah ya kai mu. Wallahi ka ci arzikinsa. Ka san ko lahira wani yana cin arziki, amma yau ban niyyar in baka ka kwana a gidanka ba duk inda muka haɗu.
Misali idan aka baki kuɗinki ba dai an riga an wuce ba.
Ba an wuce.
Hajiya. Hajiya, ya haƙuri. Tunda dai nace ki bar magana nan a hannuna, to ki bar ta.
Ba, dan rainin hamata ba. In ka ji mutum ya faye zakalkalewa daga haɗuwa ta da kai ban saka ba komai ba sai da kai kutukutun da ka shishige min ka dawo kamar dan uwa. Ai yau in ka ga mutum ya faye shishigi da tusa kai a tambayi labari.
A yi haƙuri Hajiya. Gaskiya Garba baka kyauta.
Wannan da ba dan dai Allah ya sa kawai na shiga ina ruwa ba. Allah ba ta isa ta kai min maganan nan ban bayar mata.
To dama ai sai baki ya ci ido yake jin kunya. Tunda baki ya ci dole ido ya ji kunya, ya zaka yi da ita?
Shi yasa ka ga na ɗaga mata
To ni fa kaga irin abin da nake gaya maka kenan.